Ga mu nan tafe.
A halkance arewacin ƙasar nan ita kaɗai ba za ta iya samar da shugaban ƙasa ba. Kudancin ƙasar nan ita kaɗai ba za ta iya samar da shugaban ƙasa ba, sai mun haɗu tare muke so a tafi tun da Allah ya ƙaddara za mu zaman tare.
Tsawon Najeriya nan shekara 61, kusan kashi 95 na wannan shekara duka 'yan arewa ne suke mulkinta, daga sojoji zuwa farar hula, amma babu abin da ɗan arewa ya amfana illa iyaka Boko Haram, kidnapping, talauci, fatara, rashin aikin yi.
Jama'ar Kano, ku taya mu da addu'a domin wayannan mutane jagororin nan da muke da su, da Rabi'u Musa Kwankwaso da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, su haɗa kansu guri guda domin halin da mutane suke ciki na kunci da tashin hankali. Yau an wayi gari Kano ta koma hannun 'yan sari.
Duk musulmin da yake Kano kowa ya kamata ya fito ai Allah wadai da abin da ma'aikatar da ta yayyanka wannan shagunan a masallacin Juma'a ta yi. In majalisar jihar Kano kun yi abin da ya kamata a yaba muku, domin kun nuna kuna tsoron Allah ba tare da kun kalli jam'iyya ko gwamnati ba.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Masu sauraro, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai miƙa ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi na kakar 2022 a gaban tagwayen zaurukan majalisun ƙasar nan a ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. Batun na bayyana ne ta bakin mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Omo-Agege, a Talatar nan a yayin zaman majalisar, inda ya buƙaci kwamitin kuɗi da ya duba wannan takarda da ke ɗauke da wannan buƙata, kana ya fidda matsaya kan ƙwarya-ƙwaryen kasafin da fadar shugaban ƙasa ta aikowa majalisar a Talatar nan domin su ba da rahoto a ranar Laraba. Idan za ku iya tunawa dai, Shugaba Buhari ya gabatarwa da majalisar ƙasa kasafin kuɗin shekarar 2021 na zambar kuɗin ɗan Hausa kimanin tiriliyan 10.8 a ranar 8 ga watan Oktoba na kakar 2020, wanda ya baiwa 'yan majalisar dama suka taje suka tsefe, kana suka sanya shi cikin doka da ƙudurin gabatar da shi a cikin farkon watan Janairun shekarar 2021. Sha'anin na zuwa ne a gabar da muka bi muku kadin wasu jawabai da muka fara baku labarin cewa sun bayyana daga bakin tsohon gwamna sanatan Kano ta tsakiya, Dr. Malam Ibrahim Shekarau, kan batun takawa gwamnonin can 17 na yankin kudu birki akan irin tarurrukan da suke gudanarwa da sunan sai an ba su mulki a kakar muna fata ta 2023. Sanata Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya ce, irin waɗancan tarurruka da suke yi ba zai haifar wa da ƙasa ɗa mai ido ba, amma dai ya kamata jam'iyyarsa ta APC ta ba su tikitin tsayawa takarar a 2023 domin su ɗana su ji cewa ana yi da su.
Gwamnonin jihohin kudu su 17 sun yi taro ba tare da la'akari ma da jam'iyya ba. Suka nuna ala tilas shekara ta 2023 sai mulkin shugabancin ƙasa ya koma kudu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma sun ɗauko hanyar raba kan ƙasar nan, musamman a matsayinsu na shugabanni. Ni na da ra'ayin cewar a dinga jujjuya shugabancin nan domin mu gudu tare mu tsira tare, amma ba a dandamalin ala tilas ƙarfi da yaji. Magana ce ta fahimtar juna. Duk ko misali gwamnoni na arewa su kuma suka ba da sanarwa cewa ba su goyi bayan wannan abu. To kaga wannan abu ya fita daga hurumi na jam'iyya, ya zama wani fito na fito. Kuma a A halkance arewacin ƙasar nan ita kaɗai ba za ta iya samar da shugaban ƙasa ba. Kudancin ƙasar nan ita kaɗai ba za ta iya samar da shugaban ƙasa ba, sai mun haɗu kuma tare muke so a tafi tun da Allah ya ƙaddara za mu zaman tare.
A 2023 in Allah ya kai mu, kana goyon bayan a ce su ma 'yan kudu a jam'iyyar ka ta APC a ba su tikitin tsaya takara don su ɗana?
Yawa, wannan ni shine ra'ayina, kuma na riƙe da wannan ra'ayi ne a dandamali na adalci. A jihohin nan 36 babu jihar da ba za ka sami masu nagarta a cikin jam'iyyar APC da za su iya shugabantar ƙasar nan ba.
Maka kallon mabukata, musamman 'yan siyasa, za su yi maka wani kallon cewa ko kana da wata buƙata ne isa ka fito da wannan ra'ayin na cewa su ma 'yan kuɗin tun da arewa sun ɗana a ba su su ɗana.
Ai wanda zai wannan sai dai wanda bai zo kusa ya san ni ba, ba wai ban kai ba. Da Allah ya za mu zauna tare, to sai mu ƙoƙarin mu yi abin da za mu zauna taron mu kauce wa fitintunu. Da zaran mutum ya ji ana zalunta sa, to babu zaman lafiya. Babu wata buƙata ko wata yarjejeniya ɓoyayya, wannan shi zai haifar mana da zaman lafiya.
Tsohon gwamna sanatan Kano ta tsakiya kenan, Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Duka dai akan wannan batu, wasu cikin magoya bayan jam'iyyar ta APC a nan Kano, irin su Alhaji Auwalu Soja Bakin Wafa, shi ma dai abin da yake cewa ya kamata 'yan kuɗin su karɓi akalan mulkin, kowa ya huta.
Ba ruwanmu da jam'iyya 2023, abin da ni nake kira, ba na so ɗan arewa ya sake mulki a Najeriya. Tsawon Najeriya nan shekara 61, kusan kashi 95 na wannan shekara duka 'yan arewa ne suke mulkin ta, daga sojoji zuwa farar hula, amma babu abin da ɗan arewa ya amfana illa iyaka Boko Haram, kidnapping, talauci, fatara, rashin aikin yi. Saboda haka su kuma manya-manyan mu ba sa nuna bajinta sai lokacin da ake bukukuwa, suke sharholiya, suke kashe kuɗin ƙasa, suna ƙaga mana bala'in talauci. Saboda haka 'yan kudu kuma ku karɓa. Kai ka taɓa jin rigingimu irin na Boko Haram ko kidnapping a kudancin Najeriya? Duk madafan iko da ake da shi a Najeriya, wallahi duk 'yan arewa ne suke riƙe da shi. Saboda haka banda bala'i da azaba da talauci ba abin da suka kaga mana.
Amma kana ji kuma wasu jigajigai a yankin arewan sun ce kamata ya a ce dai arewan ita ta ci gaba da riƙe madafar ikon.
Ana gaya ma bala'i yana damun mu, 'yan arewan nan fa ba abin da suke mana illa kaga masifa da talauci. Matasan mu babu aikin yi, kuɗaɗen da suke kashewa a sharholiya kawai ya kamata a ce an gina makarantu, an gina masana'antu, amma babu. Dukkan matasan mu an mai da su 'yan maula, 'yan bara, 'yan tumasanci. Yawan almajirai mu ne, yawan mabarata mu ne, yawan talauci mu ne, yawan marasa karatu mu ne. Saboda haka taron da 'yan arewacin Najeriya suke akan mulki ya koma can, wannan taron kwara da amane ba ma goyon baya, mulki ya koma kudu.
Batutuwan na Alhaji Auwalu Soja Bakin Wafa na zuwa ne a yayin da za mu buɗe babin mabukata zama kan kujerun iko a jam'iyyar APC a nan Kano. Inda a yayin wata ziyara da kwamitin yaƙin neman zaɓen Honorable Ahmad S. Aruwa a matsayin kakakin jam'iyyar APC Kano suka kai wa shugaban hukumar Karota, Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, da nufin neman goyon baya, ga dai abin da Baffan yake faɗi.
Ko shakka babu, a yanzu dai waɗanda suka garo buƙatu na wannan kujera ban ga wanda ya fi ka cancanta ba. Kuma ko shakka babu, idan an saka ka za ka ba da gudunmowa da gwamnatinmu ta APC ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da jam'iyyar mu ta APC ƙarƙashin Alhaji Abdullahi Abbas, za ka ba da gudunmowar da za a ji daɗi kuma za a ga cewa an yi zaɓen da ya dace. Kuma ina fata Allah ya sa hakan ta kasance, kuma Allah ya sa al'amarin ya zama cikin nasara. Ina fatan Allah ya mai da kai gida lafiya tare da 'yan tawagarka. Allah kuma ya ba waɗanda suke da hurumi da ikon ɗaukar wannan mataki su ɗauki matakin da ya dace a wajen saka ka a matsayin PRO na wannan jam'iyya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi na rufe baki, sai ga Haidar S. Sharɗa ya shigo yana cewa ga nashi gwanin, Injiniya Auwalu Kano, da yake ganin zai iya ba da gudunmawar da ake nema kan waccan kujera ta kakakin APC.
Wannan mutumi jajirtacce wanda ya riƙe madafun iko da yawa ba ma a Kano ba, a kusan arewacin Najeriya, gogaggen ɗan jarida ne, kuma mutum ne wanda idan ya zama PRO a jam'iyyar APC a jihar Kano to za mu alfahari da shi.
Wane ne wannan?
Injiniya Auwalu Ɗan Kano, wanda mutum ne nagartacce kuma mutum ne wanda yake da alaƙa da taimakawa mutane, kuma mai girma mai ɗakin gwamnan jihar Kano Dr. Hafsa Abdullahi Umar Ganduje tana goyon.
Bayansa, haɗi kuma da yaƙi sai da kwamanda Dr. Murtala Sule Garo, mutumin sa ne, yana goyon bayan wannan ɗan taliki ya fito ya zama PRO a jam'iyyar APC a jihar Kano.
To shi ya ce maka yana da buƙatar tsayawa takarar PRO a jam'iyyar APC ne?
Ai buƙatar al'umma ita ce a gabansa, kuma kaga bi ta haɗu zai taya Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki aiki a jam'iyyar APC domin rufe barakar da take jam'iyyar APC. Wannan mutumin zai taya shugaban jam'iyyar APC na yau kuma na gobe da yardar Allah aiki a wannan jam'iyya tamu mai albarka.
Haidar S. Sharaɗa na matsawa muka karɓi bakuncin SA Hajiya Mariya Aliyu Darmanawa, wadda ta zo tana miƙa kokensu ga gwamna da mai ɗakinsa a kan su yi wa Allah su sanya baki Hajiya Fatima Dala ta amsa cewa za ta tsaya takarar kujerar shugabancin mata a APC.
Mai girma gwamna, ka ga fa yau sauran kwana 11 zaɓen nan, kuma har yanzu Fatima Dala mu ba ta mana na'am ba. Mu fa muna son fa Fatima Dala fa, dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna, mai girma gwaggo, dan Allah dan Annabi a taimaka mana wannan tausayi da kuke na mata. Fatima Dala ɗin nan ku daɗa shawo mana kanta, muna ta dai koken ta arziki dan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fatima Dala, ki amsa koken mu. Mata ga su suna son sana'o'i kala kala, gwaggo tana ta alkhairi, tana ta taimakawa. To idan aka same ki ke ma kin taimakawa gwaggo, kin taimaka mana mu matan Kano ga ƙoƙarin ki da kike yi, dan Allah dan Annabi mu ki amsa mana, amsawa ki muke nema, saboda ranar kina amsawa an gama insha Allah.
Ayo, ai wataƙila ba ta buƙata ne shi yasa ya ma bata ce muku uffan ba.
Mun ce mun tanadi manya-manyan alkalai da manya-manyan lauyoyi, idan bata yadda ba mu kotunan nan na Kano ma sun mana kaɗan, wallahi sai mun ɗora ta har kotun koli.
A gabar da SA Hajiya Mariya Aliyu Darmanawa ke miƙa kokensu ga gwamna da mai ɗakinsa akan buƙatarsu. Sai ga shugabar ƙungiyar mabargi ta ƙasa Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari ta shigo, ɗauke da daren tallan buƙatar Alhaji Ahmad Haruna Zago ta neman shugabancin jam'iyyar APC, ko da dai ta yi dukan ciki na siyasa.
Dan Zago akida sun san Dan Zago gaba da baya, mutum ne jajirtacce mai magana ɗaya baya magana biyu. Su abin da suke addu'a dare da rana, Allah ida nufi Dan Zago ya zama shugaban jam'iyya.
Shi kuke yi yanzu?
Shi muke yi. Kuma ina jajircewa mai girma gwamna, gwamna kai ubanmu ne. Rigimar nan ba za ta haifi ɗa mai ido ba. Inda wanda ake so a ba dukkan yan takar kuɗin na a kira su. Ai kai uba ne. So muke yi in aka tashi zaɓe me wanda zai gaje ka kamar Jibrin Maliya irin su in za su gaje ka ka mu samu matsala.
Amma ba kya ji tuni ma wasu sun ce saboda umarni da aka bayar ga wanda za a yi, wasu ma tuni sun janye.
Wallahi bigi ba giro ne. Gwamna ba mu ji da bakinsa ba. Kuma ga ina idar da wata babban sako, kwamishiniya ilimi ta Bunkure kin amfana, wani bai amfana ba. Yan Bunkure suna kuka kamar yanzu na wannan mutumin da yake dan kumuriya. Yan Bunkure suna da madalla madalla madalla, shi dai ba wani mukamin gwamnati ne da shi ba. Gashi nan zurfi ake ta yi, ya gina masallaci, ya gina makarantu, ai kuwa sun amfana, aihuwa ta rana.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari yana miƙa saƙo muka jiyo tsohon kansilar ruwa da muhalli kuma ma'ajin ƙungiyar Murtala Sule Garo Political Network, ɗan masanin ƙofa, na yabawa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan irin ayyukan da yake yi wa al'ummar Kano.
Bisa irin al'amuran da yake na mutane don ci gaban al'ummar jihar Kano, ayyuka da yake yi na raya ƙasa da tallafa al'ummar jihar Kano, bisa dukkan abubuwan da ya taso na jihar Kano yake yin ƙoƙarin dan ya tabbatar da shi akan daidai a ci gaban jam'iyyar APC, don ci gaban jam'iyyar APC da kuma gwamnatin jihar Kano. Kuma zan yi amfani da wannan dama don yabawa mai girma uwar gidan gwamna Dr. Hafsa Abdullahi Umar Ganduje bisa shiga al'amuran mata da take a jihar Kano, bisa gudunmuwa da take yi, kuma jan ɗan uwa jagoranmu shugabanmu Murtala Sule Garo a jika bisa nuna shi da take a wajen al'umma, dan ɗan amana ne shi kuma jajirtacce ne shi. Kuma wallahi muna tabbatar da jama'ar Kano zaɓen Murtala Sule Garo a jihar Kano shine mafita a jihar Kano, kuma zaɓen Abdullahi Abbas a shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano shine mafita, shine daidai, shine can ci gaban jam'iyyar APC. Muna kira ga duk masu zaɓen shugabanni ranar 16 ga watan 10 ku fito ku zaɓi Abdullahi Abbas, ku kaɗa mu kuri'arsa don mu samu ci gaba a jam'iyya, don mu maganin wayancan yan adawa tamu. In yabawa wani jagora namu kuma hadimi a gidan Murtala Sule Garo na Bahani RO na Gwale, wato bisa tiritiri da yake da al'ummar gidan Murtala Sule Garo, Allah ya saka mana alkhairi. Kuma muna kira ga shi kwamishina da ya riƙe mana shi hannu biyu, dan shugaba ne shi, jagora ne kuma adali.
Daga batun na ɗan masanin ƙofa Za mu leƙa gurin taron ƙungiyar tallafawa marayu da mata ta ƙasa da suka yaye marayu da zaurawa da aka koya wa sana'o'i don su dogara da kansu. Inda muka jiyo daraktan yaɗa an gizon tafiyar AA Zaura, Honorable Yahaya Adamu Garin Ali, na ba da tallafin kuɗi da AA Zaura ya ba da a basu, gami da yin wasu alƙawarurrukan kuma.
Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ba da keken ɗinki daidai har guda 20. Sannan bai tsaya a nan ba, maganar sana'ar keke akwai ƙananan sana'o'i irin su awara, taliya, wake da shinkafa da shauran ƙananan abubuwa da iyayen marayu ya kamata su ɗau wannan sana'a domin su tallafa wa kansu da iyalansu da aka mutu aka bar su. Saboda haka ya ce ya ba da kuɗi naira miliyan 1 a ba wayannan marayu. Bai tsaya a nan ba, ya ce a ƙirga masa marayu da suke primary school guda 10, zai biya musu kuɗin makaranta. Ya kuma ce a ƙirga marayu guda 10 waɗanda suke secondary school, zai biya kuɗin makarantarsu ga baki ɗaya. Ya kuma ce a ƙirga masa marayu guda 10 wanda suke higher institution, ma'ana ko jami'a ko polytechnic, a ƙirga guda 10, a yi lissafin kuɗinsu, su ma zai biya musu kuɗin makarantarsu. Yana fatan alkhairi ga wannan ƙungiya kuma yana gaida iyayen marayu da marayun kansu. Muna fatan wannan taimako da ya yi, Allah ya taimake shi, Allah ya biya masa bukatunsa.
Sai dai shi ma wakilin ƙungiyar tallafawa marayun da mata Baba Yawale, bayan da Honorable Yahaya Adamu Garin Ali ya damƙa musu wancan tallafi da AA Zauren ya bayar, godiya ya ɗora da yi kan gudunmawar da aka basun.
AA Zaura ya taimaka, ni daman ina da alaka da shi ta musamman, kuma alaka ce ta sa na gayyace shi, ya zamanto baya nan ya turo wakilinsa DG campaign din shi Yahaya Garin Ali, kuma ya zo da tukwici na saƙo, ya ba da gudunmawa ta kekuna guda 20 da naira miliyan 1 da ɗaukan nauyin mutum 10 marayu a primary, mutum 10 a secondary, mutum 10 a high institutions. Ban taɓa samun wanda ya taɓa ban wannan tallafi a Najeriya, amma mun samu aiki na taimakon al'umma, shine ƙungiyar tallafawa marayu da matan da aka mutu aka bassu da matan da mazajensu suka sake su. AA Zaura shine mutum na farko da ya bada gudunmawa, gudunmawar da gaba ɗaya yaran nan da iyayenmu da wanda suka zo taron nan ba wanda bai ji daɗi ba. Hakika ba za mu manta da wannan rana ba. Kuma wanda ya taimake ka don ka yabe shi, AA Zaura ka yi ƙoƙari, na gode, Allah ya bar zumunci.
Baba Yawale na biya godiya, za mu ɗauki kalaman mai silken yaƙin siyasar nan Honorable Gamboliya Ja'in, wanda ke cewa sun yi nasara cikin rikicin siyasar da suka fara da AA Zaura. Suna fatan zai kai ɗauki wani yanki da yake ganin wata annoba ta ji, ko da dai to.
Yau Gamboliya Ja'i da Shamsu Kura mun yi nasara, domin yau AA Zaura mun ba shi shawarwari, ya je garin Zaura ya ba da abubuwa, ya yi kyautan makabarta, ya yi kyautan kekuna, ya yi kyautan mashina. Mai girma AA Zaura, kamata iya ce mai girma dagaci mai alfarma mota aka bashi kamar wacce ta yi daidai da ta mai girma DG ya haya garin Ari, ko kuma mota da ta yi daidai da ta mai kafak. Su kuma baburan ka raba wa mai unguwar Zaura ka bashi babur, mai unguwar makotan Zaura ka bashi babur, kai har ranga zama ka ɗauko mai unguwar ka bashi babur, shine tafiya ta daidai.
Amma kai za ka gaya masa abin da ya kamata ya yi tasarifi da dukiyarsa, tunda dukiya an ce maganar mai ita take.
So muke a matinta su, a ba su lintsimemiyar mota. Muna kira da AA Zaura, ga annoba can ta sauka a Dawakin Kudu, sama da mutum 20 sun mutu, Allah ya ji kansu. Mai girma AA Zaura, in dai da gaske kake, ka taimaka da magunguna da kayan feshi, tunda gwamnatin Baba Ganduje ta kasa.
Ka yadda AA Zauren mai yi ne kenan?
Eh, to duk da ike mun canja masa suna, mun mayar da shi Excellence Terere. Saboda haka muke kira da mai girma Ganduje, tunda baka ba dan dalla ba, ba ta jin turanci, to kar ka bawa waccan Fatima Daren, ita ma turancinta iya kura ne. A nan muke kira da mai girma Ganduje, ga shawara, in dai mace kake so mai iya turanci, to bawa Rabi Aminu Huma Leader, ta iya turanci domin tsohuwar malamin makaranta ce.
Honorable Gamboliya Ja'in na ficewa, matashi Sani Usman mai yankan farce ne ke bayyana cewa su kuwa tsakaninsu da AA Zaura godiya ce kawai, godo da irin abin alkhairin da ya ce AA Zauren zai yi mar sanadiyar Hajiya Balaraba.
Sanadiyar Hajiya Balaraba na zo wajen AA Zaura. Ina sana'a yankan farce. AA Zaura ya ce in bar sana'a yankan farce, za a saya mana yar kurkura in je in nema abinci da iyalina. Allah saka mai da alkhairi. Idan ana samun shugabanni kamar irin wannan, da gaskiya abubuwan da sun yi, jama'a da sun ji daɗi. Allah saka da alkhairi. Allah ƙara rufe asiri. Allah ƙara ci gaba. Kawai dai yana burge ni abubuwan da yake yi na alkhairi nake ji, shine nake jin daɗi kuma nake ƙara son sa.
Matashi Sani Usman kenan daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Daga wannan sabtin Nura Gambari mun gata za mu ɗauka da ke yin kira ga Kanawa kan su yi addu'a domin a samu haɗin kai tsakanin tsohon gwamna Shekarau da tsohon gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso don a fidda Kanawa daga halin da suke ciki yanzu, musamman kan irin rawar da ya ce wasu shugabannin ƙananan hukumomi na takawa.
Jama'ar Kano, ku taya mu da addu'a domin wayannan mutane jagororin nan da muke da su, da Tarabi Musa Kwankwaso da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Lalle ku yi addu'a su haɗa kansu guri guda domin halin da mutane suke ciki na kunci da tashin hankali. Duk cikin ku kun yi mulki, mutane sun ji daɗi. Yau an wayi gari Kano ta koma hannun 'yan sari, musamman ga halin da muke ciki. Makabarta ce ta mutanen gari, ba su da islamiyya, ba su da makarantu. An wayi gari makabartar su ciyaman ɗin local government ɗin Ungogo Ramat ya zo ya kewaye ta, ya sa mata gate. Wannan shi yake nunawa Kano ta koma hannun 'yan sari. Wannan halin ba mai fitar da su daga Allah sai manzansa, sai Malam Ibrahim Shekarau, sai da Tarabi Musa.
Amma an sa mata gate da bisa wata hujja kenan?
Wani zance ya zo ana magana an taya miliyan 100, wani zancen ya zo ana an taya miliyan 80, amma ba zai yiwu mutanen gari suna cikin talauci akan naira 500 na allurar chloroquine sai a kai mutum kabari. Wannan abin da ya faru a Kano, mai girma gana ka duba Allah, wannan maganar da ake yi za ta tabbata. Ka sa ido akan wakilcin mutane da Allah ya baka.
Amma kana tunanin wannan kira da kake yi wai Kwankwaso da Shekarau su haɗa kai, anya zai yiwu kuwa, tunda kowa da irin ra'ayinsa?
Yanzu a halin da ake ciki, da Tababa Bichi in ya zo garin nan, an fara kawo masa marasa lafiya, an fara kawo masa wanda bashi yawa yawa. Mutumin nan sai ya kai ƙarfe 4n dare yana ganin mutane, yana taimakon su. Ba mai kawo ƙarshen wannan abu sai gwamnati. Gwamnatin kuwa ba shine taimako a cikin zuciyarta ba.
Kalaman na Nura Gambari mun gata na zuwa ne a da mashawarci ga Majalisar Limaman Kano akan harkar siyasa Muhammad Albakari Mika'il ke jinjinawa shugaban ƙaramar hukumar Dala Honorable Ibrahim Ɗan Isla Dodar akan abin alkhairin da ya yi wa limamai da ke yankinsa.
Majalisar Limamai ta Jihar Kano ta karɓi rahotanni na kwata-kwata, wato na bayan wata uku uku, na ci gaban da ake samu akan harkar limancin Juma'a a jihar Kano. To a ciki an gabatar da wani rahoto muhimmi wanda limamai daga karamar hukumar Dala suka ba da rahoto wanda ya faranta duka esco na wannan majalisa cewa mai girma shugaban karamar hukumar Dala, wato Dodar Ɗan Isalak, ya raba wa limaman Juma'arsa, wato na Dala gaba ɗaya, manya-manyan riguna asaki, sannan ya kawo ragon lahiya manya-manya duka ya raba musu, sannan ya kawo na fiɗa da na itace gaba ɗaya da na suya da ya raba musu. To wannan sha'ani, wato limaman sun yi farin ciki. To a madadinsu suka ce to a gode wa ciyaman na karamar hukumar Dala da wannan kulawa, don ba a taɓa samun wanda ya kula limamai a karamar hukumarsa kamar wannan ba. Saboda haka wannan ya yi koyi da mai girma gwamna Khadimul Islam, kuma malamai suna masa addu'a kuma suna sa masa albarka. Inda aka shigo mulkin nan lafiya, Allah sa a fita lafiya, kuma a yaba a ce gwara da akai. Sannan kuma sun umarce ni da na ƙara kai godiyan nan ga mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, wato Murtala Sule Garo, cewa wannan liman ya fita zakka. Kuma sannan suka ce to ai kira kuma ga sauran ƙananan hukumomi da su koyi da abun arzikin nan da wannan shugaban ƙaramar hukuma yayi, wato suna godiya matuƙa ƙwarai da gaske.
Muhammad Albakari Mika'il ya matsa ya bar mu da taɗin Alhaji Bashir Hayatu Jantile, wanda ke nuna takaicinsa kan abin da ya faru na fidda shaguna a masallacin Fage. Bashir Hayatu Jantilan dai ya fusata ƙwarai akan wannan al'amari. Barkuji.
Kano ba zai yi a ce ko ina ai tankawa ana bayarwa ba. Idan an zura ido to akwai inda za a yi magana. Masallacin Juma'a na Fage, Sarkin Kano Abdullahi Bare ne yi shi dan mutanen da suke ɓangaren ba 'yan garin nan ba ne, a ja hankalinsu shiga addinin Musulunci. Na masarautar Kano ne, babu wani gwamna tun daga kan gwamna Rimi ko Audu Bako zuwa yau da ita zuwa i wani abu sai wannan gwamnati. Akwai filaye da yawa, duk musulmin da yake Kano kowa yake ya kamata ya fito ai Allah wadai da abin da ma'aikatar da ta yayyanka wannan shagunan a masallacin Juma'a ta yi. In masallacin jihar Kano kun yi abin da ya kamata a yaba muku, domin kun nuna kuna tsoron Allah, kuna son ku haɗa shi lafiya.
Ba tare da kun kalli jam'iyya ko gwamnati ba, domin gwamnati akwai iyaka. Mai girma gwamna, nan da shekara da rabi ba kai ba ne gwamnan Kano. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka shuka alheri. Kai ne shugaba, ka za a ɗora wa laifi. Kawai mutum saboda yana ganin yana da kusanci da kai, duk inda ya ga dama iyanka ya raba har da masallaci. Ƙalubale ga limaman Juma'a na jihar Kano, yadda masallacin jihar Kano ta yi wannan abun, ko hau mumbari ko yaba mata, kuma ku yi Allah wadai da abin da aka yi. Al Sheikh Tijjani Arawi, Allah ya saka maka da alheri.
Na ga ai gwamnatin jam'iyyar ka ce ta APC, idan kuma har gara kuke so a yi a jihar Kano, kamata ya a ce ai kun shiga ɗaki kun ba da shawara kamar haka yadda kuka fito kafafen yatsa labarai, wasu za su ga kamar kun fito ne don ku yi terere ko ku nuna gazawar gwamnati.
A harkar Allah ba jam'iyya, addini shine sama da komai, domin ita siyasa da jam'iyya da gwamnati tana da iyaka. To duk musulmin duniya ina son ya tsaya gaban Allah ya karɓi aikinsa a hannun dama, amma in ka bi ta jam'iyya ko gwamnati, to haɗuwar kai da Allah sai ka yi bayani.
Sai dai kan mu naɗe, muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga ma'abocin wannan shiri, Abba Zagwali, a sakamakon rashin mahaifi da ya yi. Muna addu'a Allah ya ji kansa da rahama. Haka shi ma Honorable Tasi'u Sani ɗan Hajiya, muna miƙa saƙon ta'aziyar mu gare shi a bisa rashin ‘'yar uwa da ya yi. Muna addu'a Allah ya ji kanta da rahama. Da wannan ne shirin Harshen Ka Alƙalin Ka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadiman da kan yi tiritiri dan ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.